Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen saƙo ne zuwa ga 'yan uwanmu salafiya dangane da abin da yake ta faruwa kwana biyu. A haƙuri, za a ga ina dariya, abin nasu ne da akwai abin dariya, sai ka rasa waɗansu irin abubuwan nasu, kuka zai saka ko dariya saboda halin da ake ciki. Za ku ga title ɗin da na sa, a karamar waliyin California ina aka kwana. A kwanan nan na yi wani karatu wanda wannan karatun na yi sai wani na bujiro da wata magana a ariza, nake faɗan yanda salafiya suke tare da malamansu, suke ƙaddasa malamansu. Zaka ji a baki suna ce maka mu malamanmu ba ma'asumai bane, ba kaza ba, amma in zaka gwada musu kuskuren malamansu, in dai har zaka gwada musu kuskuren malaminsu, to ba za su taɓa yadda su karɓi wannan kuskuren ba, bal za su fito su yi ta tawili, su yi ta kare shi. Wannan dalilin ya sa kwanan nan suka fito da wani abu na yayi. Abin mamaki, mutumin da bai yadda Annabi Muhammadu ya san gaibu ba, da salafi bai yadda manzo Allah ya san gaibu ba, amma suka fito da bidiyon malamin su Jafar, suka yanko wani guri suka ce gobarar da take faruwa a Los Angeles a garin California, America, suka ce ai Malam Jafar ya faɗi wannan gobaran za ta faru. Kai fa ba salafe, imaninka da itikadinka manzo Allah bai san gaibu ba, ba zai iya gaya maka me zai same ka gobe ba, amma kuma kake da itikadin cewan ga Jafar shi kuma ya san abin da zai faru shekaru da yawa, har ya ba da labari za a yi gobara a California, garin Los Angeles a ƙasan America. Ina tunani yake? Sai nake musu magana, na ce musu mutumin da a California yana ba da labarin ya san za a yi gobara a California, yana ba da labari, amma mutum bai san zai mutu ba, aka zo aka harbe shi, bai san harbe shi za a yi ba, ya kasa gano haka. In ya san gaibun, ya san me zai faru a California, mil'ara ya ce ya san za a harbe shi. To shine sai suka je sai suka yanko wani makaɗa'i nashi, sai suka ce to ai gashi harbe shin ma da za a yi ya sani, ya faɗa. Ma'ana dai suna tabbatar mana da cewa ya san gaibu, ma'ana suna ƙara tabbatarwa da cewa Jafar ya san gaibu. Sai suka yanko, sai suka ɗauko magana ta cewan ya za a yi mutumin da ya san abin da bai san za a harbe shi ba, amma ya san abin da zai faru a California. Sai suka ɗauko, sai suka ce to ai gashi harbewan ma da za a yi ya faɗa, ya sani. To sai suka ƙara wa kwaɓar ruwa, abin sai ya fi muni akan da, sai ya fi muni akan da. Domin abu na biyu da suka kawo ƙaryata Allah ne da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yan uwa, saboda bana son abin yayi tsayi, ina son barin sa muku bidiyon da naga yana ta yawo na wani bawan Allah ne, duk da yayi abin cikin hankali aka yanko aka bani, barin sa muku ku ji me ya faɗa. In kun ji me ya faɗa insha Allah. Gashi masa cewan a Los Angeles za a yi gobara, karamarsa kuma ta kasa gano mai za a bindige shi ya mutu. Ina hankalinku yake?
Idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina huɗu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita.
Allahu akbar. To ga abin da Sheikh Jafar yake faɗa game da maganar bawan Allah nan. Sai zami.
Masa cewan a Los Angeles za a yi gobara, karamarsa kuma ta kasa gano mai za a bindige shi ya mutu. Ina hankalinku yake?
Idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina huɗu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita.
Allahu akbar. To ga abin da Sheikh Jafar yake faɗa game da maganar bawan Allah nan.
To wannan da sun san me suke da basu yanko ba, ya fi na baya muni. A wannan ƙasar ɗin yanzu na farko sun ƙaryata Allah dan abin da suka yanko a tunda su suka yanko, ma'ana mun ce bai sani ba batun California, bai sani ba, muka ce da ya sani da ya kamata ya san za a harbe shi. Sai suka ce a harbe shi ma yanzu suna gaya mana hatta harbe shi ma ya sani, amma lokaci ɗaya manzo Allah bai san gaibu ba. Salafiya manya, manyan bayin Allah, sannunku. Eh, annabi bai san gaibu ba, amma Jafar ya san za a yi wuta a California. Jafar ya san yanda zai mutu, za a harbe shi. To ku ji, aje salafiyancinka a gefe, aje kin annabinka a gefe, aje komai naka a gefe, zo ka ji zancen Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha indahu ilmu sa'a. Mafatihul gaibi guda biyar. Allah indahu ilmu sa'a, lokacin tashin kiyama ba wanda ya sani sai Allah. Wa yunazzilul ghais, Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Wa ya'lamu ma fil arhami, abin da yake cikin mahaifa Allah ne kawai ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me zai faru da ita gobe, me za ta tsururta gobe, me zai faru da ita gobe, in ji Allah. Ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me tsururtan ta gobe, me zai samu Jafar bai sani ba a gobe, me zai same shi lokacin yana raye bai san me zai same shi a gobe ba, bai san me zai same shi a jibi ba, bai san me zai same shi a lokacin da yake raye yana magana, daga lokacin da yake maganan awa ɗaya baya ma bai san me zai same shi ba, in ji Allah. Wa ma tadri nafsun ma za ta gadan. Allah ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina za ta mutu, a wani hali za ta mutu. Allah ya faɗi wannan, kai kuma sai ka ɗauko bidiyon Jafar sai ka ce a ai Jafar ya riga ya gaya mana faɗa ma da aka yi, kace bai san abin da zai faru a Los Angeles ba, California, to alhamdulillah ai ya ma san yaushe zai mutu. Allah kuma ya ce bai san yaushe zai mutu ba. To ya yake ciki salafiya? Ku muke musu da ku annabi bai san gaibu ba, ku dinga jawo ayoyin da ba ku fahimta ba. Daga cikin ayoyin da kuke jawowa, qul ma kuntu bid'an minar rusul, ko yadda Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya musu ya rasulullahi, ban kasance ni ne farko a cikin manzanni ba, ma'ana ma ana illa halqatun min fi silsilatil anbiya'i. Allah yake gaya wa annabi ba kai ne annabin farko ba. Allah ya ce wa manzo Allah a harshen annabi wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san me zai faru da ni ba, ban san me zai faru da ku ba, ban san me za a yi da ni ba, ban san me za a yi da ku ba. Jafar kuma ku ce gashi yana faɗa har ya san me zai faru, ya san gobe zai mutu. Ina hankalin ku yake? Kun gane kun ta Allah. Da shiru kuka yi da aka yi maganan kawai kuka yi shiru ba ku fito da wannan ba, bala'in ya fi muni, bala'in ya fi muni. Kuma ku ji a harcen ku, ku salafiya, a harcen ku idan kun ce Jafar ya san lokacin da zai mutu, to kun ce Jafar ya zama boka a harcen ku, ba a harce na ba. Domin malamai abin da suka faɗa, kamar yadda al-Imamul Harbi ya kawo cikin Garibul Hadisi akan ta'arifin meye boka, sai ya ce alkahinu, boka, man ya ƙulu shine wanda zai ce ya kunu kaza bi ra'ayihi wa zanni, shine wanda zai ce kaza zai faru a ra'ayinsa ko a zatansa, zai ce kaza zai faru, kaza zai faru. Sai kuka ce to Jafar ya ce za a harbe shi, za a yi gobara a California. A tarifin boka ya hau tarifin boka, har al-Imamu Harbi yake cewa jam'in su sune me? Sune alkuhanu, bokai. Mutumin da zai ce za a harbe ni da bindiga nan da kaza lokaci kaza za a harbe ni, tunda ku kuka kawo ba mu muka kawo ba, ku kuka fito da shi ba mu muka fito da shi ba. In mun duba tarifin malamai, tarifin boka, he mu ga ya dace da shi. Sannan kuma maganar da ake yi uwa magana ce ta hankali. Masu hankali a cikin su kun ga ai ba sa bin ta kan abin, sai wawayen yara ne suke ɗaukan abin suke magana akai. Masu hankali sun sani gobaran nan da ake yin ta a California, a garin Los Angeles a America, gobara ce wacce an saba yin ta kusan kai ka iya cewa duk shekara sai wannan abin ya faru, duk shekara sai ya faru. Sai ya zo daidai ya faru a shekaran da Jafar shi kuma ya yi magana. Sai suka gutsire cewa a wancan shekaran ne abin ya faru, sai suka ɗauko suke nuna kamar wata abin bai taɓa faruwa ba, yanzu ne Jafar yake bayyana abin zai faru. In an yi magana kuma mutum ana tsira shi, ana ritsa shi tsuru-tsuru da ido, a firasa ne wannan, ai firasa, firasa. To shikenan an ce misali an ce bai sani ba, kuma an zo kun ƙara ɗaukowa ai mutuwan san shi ma kun ɗauko kaset ya faɗa cewa za a harbe shi ya mutu. Shi ma firasan ne, bokanci ne, ba firasa ba ne, bokanci ne, ƙarya ne, ba firasa ba ne, bokanci ne. Tun daga shi malamai abin da suka faɗa cewan boka shine wanda yake cewa kaza da kaza zai faru a ra'ayina ko a zatona. Alal aƙallin ka ce zato ma yake yi, to bokanci ne. Da aka ya je ya faɗi abu a lokacin abu ya faru a California, ko ka ɗauko ko ka dawo da shi yanzu a lokaci ɗaya, kuma kuna yi wa dukkan mutane inkari, ƙarya ne, waliyanku ba waliyai ba ne, kowa ba su da waliyai, masu waliyai ku kaɗai. Alwaliyu Malam Jafar, waliyi Malam Jafar shi kaɗai ne waliyi. Kuma waliyin karaman da ta tashi bayyana, ta bayyana a California, Wani irin karama ce a California saboda Allah? Me yasa bata bayyana a Kano ba? Me yasa bata bayyana a Daura ba? Me yasa bata bayyana a Maiduguri ba? Kai me yasa bata bayyana a Najeriya ba? Ta tsallake da ta je California. In an taɓo ku kuma an ce muku gashi kaza ba da yau, ku ce ha ai man Jafar mun ce muku inda karamarsa ta gaskiya ne ai da zai san za a harbe shi da bindiga. Sai kuka zo kuka ce a ai ya san ma za a harbe shi da bindigan, sai kuka ɗauko ya zama boka. Qur'ani dai ya ce haka baya faruwa, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. Ba wata rai da ta san me za ta tsoruta gobe, in ji Allah, ba Jawahirul Ma'ani ba, in ji Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina za ta mutu. Inna Allah alimun khabir. Inna Allah alimun khabir, Allah ne tabaraka ta'ala yake faɗa. Da haka ku gyara setin ku, bari ku ji in danna muku masu hankalinsu, masu hankalin cikinsu sun gano cewa wannan abin akwai hatsari. Bari ku ji wani malamin su, bari ku ji.
Harkar walittaka gaskiya ce, akwai waliyan Allah, ba wanda yake inkarin waliyai. Amma babban inda harkar walittaka take da abubuwan da ake kwashin mark a kanta, ai abu ɗaya ne, saboda a harkar walittaka akwai abu na zahiri, akwai abu na batini. Duk yanda na kai na kawo na zahiri na sani, ban san na batini ba. To don ni zan raba ta ga mutane yanda nake so kawai don wani abu na zahiri? Kuma har Ahlus sunna wannan ka daina magana wannan, har sun fara wani abu. Ai Ahlus sunna suna shiga cikin wani ai waliyin Allah ne, sai a ɗauko karatun Sheikh Jafar da ya akan America, sai ai ta faɗa waliyin Allah ne, yayi kaza, yayi kaza. Wannan ba aqidan mu bace ba. Sheikh Jafar Mahmud Adam mutumin kirki ne, muna ma addu'a ko mun shaida a zahiri da komai da muka gani, wanda mun tabbatar da izinin Allah abin da ya na shahada yake tabbatar mana da gaske yake, domin muna kyautata zaton abin da ya shahada ne. To kai sai ka tsaya a nan gun kai ma addu'a kullum Allah ya gafarta mishi. Amma ba ka ɗauko wasu gaibiyat ba ka zata kamar wai shi ya ba da labarin gaibi. A'a, a lokacin ya ba da labarin abin da ya faru a lokacin ne, yanzu ya ƙara maimaituwa. Ba wai cewa nan gaba za a yi ba.
Uwa, kun ji masu hankali a cikinsu ko? Kun ji masu hankali. Kun ji masu hankali a cikinsu. Wannan shine magana ta hankali. Inda yau wannan abin kuka faɗa akan Jafar Semi, ba mu da wani matsala me a ciki. Amma magana ɗaya a lokaci ɗaya abu biyu ne muke challenges ɗinku da shi. Abu biyu ne salafiya, ku ji da kyau. Kun ce manzan Allah bai san gaibu ba. Kun gutsuro karatun Jafar kun ce ya ba da labarin abin da zai faru kusan shekara 10. Yaushe musulmi zai yadda da ku? Kun kora walittaka, kun ce wasu waliyai duk kun zage su tas, kun ci mutuncinsu. A lokaci ɗaya kuka ce wa Jafar waliyi ne saboda ya ba da labarin abin da zai faru a California. Wannan shine iskalin. Ku yi tunani ku gyara. Da aka yi muku gyara aka ce muku to inda waliyin gaske ne ya san me zai faru a California, ya aka yi bai san za a zo a harbe shi ba? Sai kuka ce a ai gashi harbe shin ma ya faɗa, sai kuka ɗauko wani abu kuka sa. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Ba wata rai da ta san ma za taksibu, me za ta tsiwirta gadan gobe, me zai faru da ita, rayuwa za ta yi, mutuwa za ta yi, rashin lafiya za ta yi, ba wanda ya sani. Yanzu ni ɗin nan na san me zai faru da ni gobe? Kai da kake sauraro na ka san me zai faru da kai gobe? Ba wanda ya san wannan, in ji Allah. Kai kuma ya ka ɗauko Jafar ka ce ya san cewan harbe shi za a yi. Kuna lura yadda kuke karyata Allah. Allah ya ce wa mata dari nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wani ƙasa za ta mutu, yaya za a yi ta mutu, a wani guri za ta mutu. Kuka ce Jafar ya nuna harbe shi za a yi. Tarihi na bokanci ne wannan. Kuna jingina wa malamin ku bokanci, ba ku sani ba, ba ku sani ba. Ya kamata ku dinga seta tunaninku kafin ku yi magana, kafin ku ɗauko. Dan na ga maganan nan ta dame su. Ai gashi ka fito ka ce ya san za a harbe, to ya san za a harbe. Ku dinga kwantar da hankalinku. Allahu akbar. Wato in na tuna wani abu, abin da yake ban mamaki, wallahi yan ɗariƙa gaskiya ban taɓa ganin masu haƙuri irin yan ɗariƙa ba. Ban tun da nake a dai wannan zamanin wanda suka ɗaga tutan haƙuri na cutar da su da musu gaya wa malamansu baƙaƙen maganganu da mugunya a wannan zamanin babu irin 'yan ɗariƙa.
An kafirta Shehu Tijjani, an kafirta Shehu Ibrahim, an kafirta malamanmu. Muna haƙuri, muna janyewa. Jafar, Jafar kawai cewan Jafar bai san me zai faru da shi ba, kuka dage dole Jafar ya san gaibu. A lokaci ɗaya kuna kokuwan annabi bai san gaibu ba, ai ya faɗa ma za a harbe shi. Mu duk mun shanya wannan, ba mu zage shi ba, ba mu ce uwar shi ko ubansa ba, ba mu ci mutuncinsa ba, ba mu yi masa komai ba. Mun ƙaryata cewan abin da ya ce a Los Angeles, ku kuka faɗa, kuka ce ya faɗa gobarar Los Angeles za ta faru, muka ce ƙarya ne, gashi malamin ku yana faɗa. Kuka ɗauko wai kuma kuna kawo bidiyon, ai gashi ya faɗa ma ya san za a harbe shi. Ga Ƙur'ani yana faɗa, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba ran da ta san me zai faru da ita gobe, in ji Allah. To yanzu Allah zan ɗauka cewan ba wanda ya san me zai faru da shi gobe, ko Jafar zan ɗauka cewan ya san gobe nan gaba harbe shi za a yi? Allah zan bi ko Jafar? Duk abubuwan da ake yan ɗariƙa, yan ɗariƙa, yan ɗariƙa, gaishe ku wallahi, gaishe ku da kyan zuciya da haƙuri irin naku. Na ga wani ma bai kai a yi magana a kansa ba ne, ina ga ko daga Zariya ne, yana ta magana yana fushi. Jafar, in Kabiru Gombe ya taɓa malamanka, shi yasa za ka ɗauko Jafar, ka ɗauko Albani, su ai ba su taɓa malamanka ba. To kana son kawo maka yadda suka taɓa ɗin ne? Jafar ba taɓa mu kawai yayi ba, shi cewa yayi ma in yayi mafarkin ba zai ci mutuncin mu ba, ba zai mana raddi ba. In ji Jafar, ya ce in yayi mafarkin ba zai mana raddi ba, ba zai yi fata-fata da mu ba, in ya tashi sai ya yi istighfari. Kuma shi da bakinsa, haushin da kake ji ka kwantar da hankalinka, shi Jafar mun danna ƙasar ɗinsa, shi ya ce in an ga kuskurensa aka bari Allah ya isa. To Allah ya isansa ne bana so ta kama ni. Yasa nake ganin na ga wani kuskuren sa in rarumu in ce ga kuskurensa, dan Allah salafawa ku kar ku tafi akan wannan kuskuren. Jafar ba wai ma yayi mana raddi ba, ya buɗi baki ya ce da ba dan wakilansu da suke cikin gidajen 'yan ɗariƙa a Kano ba, da yau duk gidajen shehunanmu sun zama makabartan tarihi. Ma'ana duk da ya kakkashe mu. Ba wai raddi ba, kashe mu ma ya ce zai, da ba dan wakilansa a cikin gidajenmu ba. In yana nan kuna so mu danna muku, za mu danna muku, yana nan. To balantana Albani na Zaria, dama wannan shi daƙiƙi ne, in ka je da yake zagin Shehu Ibrahim, ka je da yake zagin Shehu Tijjani, zagin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, zagi na cin mutunci. To mu duka fa ba ma yi musu wannan. Kuma ku ne kuke kallon su wasu ƙiddisai. Jafar babban malami, katon jahili ne a wajen mu, ku ya haƙuri. Hazi ya laƙiƙa wallahi. In ka ga dama ɗauke shi Allahnka, ba ruwanmu. Ka ɗauke shi malami, mun ɗauke shi jahili, me matsalan? Wajibi ne abin da kake kallon Jafar da shi ni sai na kalle shi a haka? Kuma matsala nawa ne na take su, na naƙe, na ƙure mai totur a kai a ilmance, har yau ya taɓa fitowa ya ce ƙarya nake? Dai ku yi zagi, zagi za ku iya. Jafar ɗinka, Jafar ɗinka, na ƙure mai totur, ya na danna shi, an ga bidiyonsa ya faɗa, na ce ƙarya ne, na rikito littattafai na karanta, na ce ba daidai yayi ba. Kai kake kallon sa wani abu ya rage maka, kai ka kalle shi a mazaunin ƙudubul wara, ni kuma ka bannin kalle shi a mazaunin jahilul wara, ba shi kenan ba. Mas'ala ce ba yanda aka ce mun dole sai na yadda da ilimin sa. Kai ne ka ɗora wa kanka sai ka yadda, to ka yadda, ba matsala. Kamar yanzu yadda kuka ɗora wa kanku, kun lura cewan kun yadda ku ƙaryata Allah da annabi. A wajen ku annabi bai san gaibu ba, amma Jafar ya san za yi gobara a Los Angeles a California. A wajen ku annabi bai san gaibu ba, amma Jafar ya san cewan za a harbe shi da bindiga. Ku kuka sa, bayan ɗariƙa ba ne suka sa, ku kuka fito da kaset ɗin. To kuma shikenan kun fito kun mammakala hotunan mu a jiki saboda kawai muna jin tsoron shi Jafar ne. Eh, kar a yi gudu, bar mu kai ka gurin DSS. Ba ku da wani abu sai gurin DSS. Shi DSS din me yasa ba su hana shi mutuwa ba? Ba abin da zai canza. Ibn Taymiya ma a prison ya mutu. Ƙarshen sa kenan. Magana ce ake ta ilimi. In za ku yi magana ta ilimi, ku fito da batun ilimi, ku fito da batun ilimi, ba batun ku cire singile ta mai singile, ba abin da zai maka da Allah. Wanda an shige wannan yayi, ba abin da zai canza daga nan har tashin kiyama in dai muna rayu. Haka za a yi ta tafiya. In mun tafi ma wasu makwafin mu za su biyo baya. A ilimance ake so a yi magana, a ilimance. Kamar yanzu yanda na gaya muku, kun ce ya san za a harbe shi da bindiga, muka ce to ga abin da Alkur'ani ya faɗa, kuma abin da malamai suka faɗa, duk mutumin da zai ce ina zaton kaza zai faru da ni, zai same ni, ko kaza zai faru, suka ce wannan sunansa boka, alkahinu, in ji al-imamul Harbi cikin Garibul Hadisi, ba Abul Fati ba ne ya faɗa. To me matsalar?
Wani kuma yanzu shikenan he ka ya kule a nan. Malamin sunna irin Jafar. Ba haka ake al'amura ba. Ku kwantar da hankalinku salafiya. Kwantar da hankalinku. Mu dai ba za mu yadda cewan yadda kuke faɗa kuna kiran mu manzon Allah bai san gaibu ba. A lokaci ɗaya kuma kuna cewa Jafar ya faɗi me zai faru a California. Kuna cewa Jafar ya faɗu me zai faru cewan kashe shi za mu ba mu yadda ba. Mu a aƙidan mu annabi ya san gaibu. Ko kuma a aƙidan ku Jafar ya san gaibu. Firasa firasa ƙarya ce, ba wata firasa, ƙarya kuke, ba firasa ba ce. Ilimin gaibu ne kuke danganta masa, wanda kuma ba annabi ba kuke danganta masa wannan, in ji malamai sunansa alkahinu, boka. Ba wata firasa. Mu mun yadda annabi ya san gaibu, ba ku yadda annabi ya san gaibu ba. Ba mu yadda Jafar ya san gaibu ba, kun yadda Jafar ya san gaibu. Ta raba kanta. Mun zaɓi manzo Allah, kun zaɓi Jafar, me a ciki? Da haka da Allah yan uwa, ku daina fito da wannan abubuwan kuna maganan Jafar ɗinnan da ake sawa. Ga malam Jafar ya faɗi ma lokacin da zai mutu, to Qur'ani ya ƙaryata shi. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Kuma ku kuke jawowa akan ciwon annabi bai san gaibu ba, kuke jawowa Allah yana cewa wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuhi ilayya. Ban san me za a yi da ni ba, ban san me za a yi da ku ba, kuka ce annabi bai san gaibu ba. Ayat ta goge ne akan Jafar, ba ta aiki sai akan manzo Allah. Wani irin tunani ne wannan? Da haka dai wannan abin da tana nan, Jafar bai san me zai faru da shi ba, har ya mutu bai sani ba, kawai gani yayi ya mutu. Yawwa, mun yadda da zancen Allah, mun gaskata zancen Allah, mun ƙaryata ku. Kai ma in ka ga dama ka ce Allah, ka ƙaryata Allah, ka gaskata su Jafar, ba shikenan ba, ya raba kansa. Da haka wannan nasiha ce, Allah ya sa a gane. Sallallahu ala sayyidina.
To masha Allah, mun saurari ƙarin bayani daga Zakin Faida. Wannan shi ake kira da Zakin Faida. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, ya kuma baka ikon faɗan gaskiya ko yaushe, ko da ana son ta ko ba a son ta. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Kada a manta a yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, sannan idan yau ne shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana liking ɗin wannan bidiyon domin saƙon ya kai inda ake so ya kai. Sannan mu ƙara gyara zama domin mu ƙara jin wani taƙaitaccen muhimmin saƙo a kan abin da yake faruwa, shi ma wata ƙayya mai zafi-zafi, wanda insha Allah idan kuka bi mu cikin wannan bidiyon za mu ga abin da ke faruwa tare da ku. Bismillah, mu fara gani tare. Mun gode.
Raddi ba. Gano ba zan kira wannan raddi ba. Domin raddi ne kamar yadda faɗa ana yi akan matsala ta ilimi. Ya ɗan bashi amsa akan wasu abubuwan da ya kamata. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Zan amfani da wannan gaba da wannan dama ni in isar mishi da saƙo ne. Ina fatan ya saurari saƙona da kunnen basira. Kada ya kalli ƙarancin shekaruna in aka haɗa da nashi. Kada ya kalli ƙarancin ilimina in aka haɗa da nashi. Kada ya kalli ƙarancin shaharata ko sanayyata in aka haɗa da nashi. Duka kada ya kalli wani, a'a, ya kalli abin da zan faɗa, shin gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba. Kuma Allah ya sani da kyakkyawar zuciya zan yi ne domin ina mishi kyakkyawan zaton cewa zai iya fahimta. Ilimin ba sai na buƙata na ce a maimaita shi, so na san dole suke bin wannan shafin sun ji shi. Wanda ya yi magana a dunkule cewa babu ma wanda ya kai 'yan shi'a in kana neman cikakken maƙiyin manzon Allah, ka samu ɗan shi'a shi kenan. Wannan ba ƙaramin tabo ba ne, wannan ba ƙaramin aibatawa ba ne. Idan na ce wannan babu zagin da ya kai wannan, ban yi kuskure ba. Wani ya kalle ka, ya yi jam'u ba tare da istisna'i ba. Ɗan shi'a, in dai aka samu ɗan shi'a to an sami cikakken maƙiyin manzon Allah ne, to an gama ci maka mutuncin da babu sama da shi a wannan rayuwar ta duniya. Domin amsar wannan, natijar wannan magana shine kai fa da rahamar Ubangiji har abada. Domin ba wanda ya isa ya samu rahamar Ubangiji matuƙar akwai ƙwayar zarra na ƙin manzon Allah a zuciyar shi.
Kaga wannan ai ba ƙaramar musiba ba ce ba. Abinda muka sani, muka tashi muka gani a gidan sufanci, ko yaushe suna ƙoƙarin koyi da manzon Allah ne. Yadda manzon Allah ya zama rahmatan lil alamina, haka sufaye suka zama. Duk laifinka, duk zunubinka, duk barnarka, duk kuskurenka, suna ƙoƙari su jawo ka a jiki ne. In kuskuren ne a haska maka, a nuna maka cikin hikima da basira, kamar yadda Alƙur'ani gaya wa manzon Allah bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Allah.
In kuma tattauna za su yi da kai, shi ma su yi da umarnin Ubangiji da ya ba manzon Allah, wajadilhum billati hiya ahsan. Haka suke, ba sa kori. Ba mu san kalmar kafirtawa daga wato ainihin harasan sufaye bayan Allah ba.
Mm.
Ba mu san wannan ɗabi'a ba, ɗabi'a su bace ba. Ka ji sufi ya ce wane kafiri ne, wane maƙiyin wane ne, wannan ba tarbiyya ba ce fi sabilillahi da mu muka sani a gidan sufanci.
Na'am.
Duk ɓarnar ku da mutum yake yi. So ba mu tsammanin cewa idan malam ya hango wani kuskuren mu zai iya furta mana wannan hukuncin kuma da sigar idlaki.
Mm.
Abu na biyu, ba zan iya cin mutuncin malam ba, Allah ya sani, don mu samu wannan tarbiyyar ba. Ba kuma zan gaya mishi magana da za ta sosa mishi zuciya ba. Ba kuma za mu wata abu wanda ya zamanto cin mutunci ko cin fuska ba, saboda dalilai guda uku. Na farko, sarki zaki, mu mun yarda da musuluncinsa, mu a wurinmu musulmi ne.
Na'am Sheikh. Na'am.
Sannan
Mm.
To, ya isa, ni na ji dama gaba ɗaya zancen.
Eh, okay, to shikenan.
Har zuwa ƙarshe na ji shi. Kuma wannan ɗin ya wadatar.
Eh, akwai, to shikenan.
An fahimci zancen? Aha. Na farko na gode wa wannan bawan Allah.
Amin, Sheikh Sidi Bashir kenan.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin, amin ya.
Sannan kuma na janye kalman itlaki da na yi cewa su makiya manzan Allah ne.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine musulmi. Na ji daɗin Na'am shi.
Ka fahimci zancen? Saboda me? Tunda ya tabbatar su ba sa zagin sahabbai.
Haka.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
To, na yadda da abin da ya faɗa.
Allahu
Amma na dama me ne zai sa, alamu ne zai sa mutum ka jefe shi da wannan kalma. Da muke cewa ɗan izala makiya manzan Allah ne.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda suna zagin Nana Fadima.
Na'am.
Saboda suna zagin Sayyidina Hassan da Husaini. Saboda suna zagin Sayyidina Ali.
Na'am. Haka.
A zamanin duniya akwai lokacin da aka samu duk limamin in ya hau mimbari sai ya sine musu.
Sosai.
Mun samu Ibnu Taymiyya, ina da littafin yanzu nan gashi a aje, Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya, ba irin cin mutuncin da baiwa Sayyidina Ali da iyalan gidan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibnu Taymiyya.
Mm.
Ka gane ko? Ɗan izala sun ce iyayen manzon Allah suna wuta. To akwai makiyin annabi tantiri makiyin manzon Allah fiye da wannan?
Ka kai yaya na wuta ne ba. Ka ga
Ka kai iyayen manzon Allah wuta, to akwai makiyin manzon Allah. To haka za kuma duk wanda ya fito ya ce bai yarda da sayyidina Abubakar ba, Allah ya ce masa saniya sunaini izu huma fil gari wa qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Na'am.
Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubi. Allah ya ce ya yarda da su.
Mm.
Radiyallahu anhu wa radu anhu.
Mm.
Ka gane ko? Su yi yaƙin Badar, su yi yaƙin Uhud, yayi su yi yaƙin Handak, su yi yakoki, su ba da dukiyarsu, su ba da kansu, su bar garinsu da dukiyarsu da kasarsu, su bi manzon Allah zuwa hijira, su je su yi zaman almajiranci, su je su yi zaman ton ba komai, duk komai dinsu sun bari saboda manzon Allah.
Mm.
Su yi sallah tare da manzon Allah, su yi azumi tare da manzon Allah, su yi yaki tare da manzon Allah, su yi hijira tare da manzon Allah, su yi aikin hajji tare da manzon Allah. A saukar da Alkur'ani, su haddace Alkur'ani, su isar mana da saƙon manzon Allah. A ce duk wannan ba su sha ba.
Wallahi in ka zage su lalle ka cuce musulunci. Wallahi duk ababen nan da suke da manzo Allah.
Duk wannan abin da suka yi kace ba su kai labari ba. Shi yasa sarki zaki nace ni a akida na, ni a akida na, in dai sayyidina Abubakar duk abin da ya yi a musulunci bai kai labari ba.
Mm. Mm. Mm.
Hijiran da ya yi, suhuba da ya samu a cikin Hira, Da yakoki da suka yi, irin taimakon da ya yi wa addini, irin taimakon da ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hatta ya ɗauki ‘yarsa ya bashi. Duk wannan bai kai labari ba. Sayyidina Umaru bai kai labari ba. Duk irin jarinta da ƙarfin hali da ya nuna a musulunci, ran da ya shiga musulunci, musulunci ya fara ci gaba. Duk wannan bai kai labari a musulunci ba.
Allahu akbar.
Sayyidina Usman duk irin kuɗinsa da ya kashe bai kai labari ba. Nana Aisha duk kusanci da ta samu da matsala ba ta kai labari ba. Na ce wallahi tallahi ni zan bar musulunci.
Allahu akbar. Shayi.
Wallahi zan bar musulunci saboda me? Ni ma karya nake, ba zan kai labari ba.
Sosai.
Dan ban isa in yi abin da suka yi bayan wayannan bayin Allah a cikin abin da suka yi dubu ni in kwatanta goman su
Har abada. Sam.
har abada. To saboda haka kaga to me amfanin da zan haɗu da wayannan mutane? Yaya ba zan jingina musu kalmar makiya annabi ba? Wanda ya ki abin da annabi ya so, wanda ya ki yadda da abin da manzon Allah ya yadda. Manzon Allah da ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, sai da ya irga mutum 10 sannan ya taka birki.
Manzo Allah ya sa mutum aljanna ka zo ka cire shi. Ai.
Ka zo ka cire shi tsakani da Allah. Eh?
A an yi ganganci.
To saboda haka yanzu sako ta gaggawa ga wannan bawan Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma a gaba ma yayi magana gurin bai fito ba. Ya ce ai akwai mutanen da suna zagin Allah ma.
Eh. Na'am.
Akwai waɗanda suke zagin manzon Allah ma. To ni kuma yanzu ya ji daga bakina.
Na'am.
Duk mutumin da ya zagi Allah da rigar sufanci da rigar ɗarika, Allah ya tsine masa albarka.
Amin ya rabbi. Amin summa amin.
Duk mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah da rigar sufanci da rigar ɗarika, Allah ya tsine masa albarka.
Amin. Amin. Amin, amin, amin ya rabbi. Amin summa amin. Amin.
Kuma ko 'yan hakika mun yi fito na fito da su. Babu wani wanda a cikin wanda zai ci mutuncin manzon Allah ko a cikin ɗarika ko a wajen ɗarika mu yi mu'amala da shi, wannan babu shi. Saboda haka shi kuma ya fito ya ce sako, shi kuma ya fito ya ce Allah ya sine wa duk ɗan shi'a da yake zagin sahabban manzon Allah.
Amin.
Ka ji zance na?
Amin ya rabbi. Allah tsine wa.
Na ce shi kuma wannan bawan Allah da ya yi mana kyakkyawan zato.
Eh.
Yadda na sinewa duk wanda ya yi amfani da rigan ɗarika ya ci mutuncin Allah ko ya ci mutuncin manzon Allah ko ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, Allah ya tsine masa albarka.
Eh. Amin.
Shi kuma ya fito ya ce duk ɗan shi'a da ya zagi sahabbai Allah ya tsine masa albarka.
Eh. Yadda na tura maka haka shi ma zai ji, insha Allah.
Yawwa, ya fito ya ce duk wannan wanda ya ci mutuncin sahabban manzon Allah daga Sayyidina Abubakar, Umaru, Usman, na Aisha a cikin 'yan shi'a, Allah ya tsine masa albarka.
Eh.
Mu kuma duk wanda ya ci mutuncin, bari ma in ware kanmu, duk wanda ya ci mutuncin Allah a cikin ɗarikar Tijjaniya, Allah ya tsine masa albarka. Duk mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah a cikin ɗarikar Tijjaniya, Allah ya tsine masa albarka.
Amin. Amin summa amin. Amin ya rabbi.
Sannan kuma sako na biyu zuwa gare shi har yanzu.
To masha Allah.
Mu ba za mu iya bambanta tsakanin 'yan shi'a mai zagin sahabban manzon Allah da wanda bai zagin sahabban manzon Allah.
Eh. To, amma tai eh ba seconds ɗaya.
Ba za mu iya bambantawa ba. Saboda haka shi
An taba yi a baya wanda Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da ya sa shi a gaba.
mm,
Cewa akwai mai suna Shak Ismail Alfarma Konni. Sunansa saboda amini na ne, ko shekaran jiya ma mun yi gaisuwa. To shi ya nuna cewa shi ɗan shi'a ne, kuma shi'a ta ginu da tsine wa sabban da suka munana wa Imam Ali da kuma son Ahlul Baiti.
eh,
Shi su wannan Sheikh Man Dahir Umar, sannan kuma da Sheikh Ali Bashir da suke maganan, sannan da kuma Sheikh Al-Iraki, su ma suka fito suka ce a'a, iya ne Imam Ali ma ya hana su zagin to she rigima fito tsakanin su, wanda shi ma Malam Ismail Alfarma ne har yayi musu ma raddin wannan.
mm, mm,
To mun so mu haɗa mukabala tsakanin su, su masu zagin da wayanda ba su zagin A zo a nuna wane ne nashi tafi cancanta.
mhm,
Ba. To shine abin da ni na sani, kaga adalci na ne tunda mun taɓa yin haka in faɗa kuma.
To kaga na farko shi yasa shi an ci abin da muke jin tsoron shi an ci suna da takiya.
Okay.
Suna da takiya, ma'ana takiya suna da ɓoye abu.
Okay.
Za su iya su kangare akan abu. Wani ɓangare ne mai girma a cikin shi an ci takiya. Kaga ai yanzu sun ji sun fito sun yi mukabalan ne?
A mukabalan bai yiwu ba.
Bai yiwu ba, ka fahimta ko? So saboda haka ni ba mukabalan ne buƙata na ba. A yi mubahala. A yi mubahala, a yi tofin alasi ne. Yadda na yi yanzu ya fito ya yi Allah ya sine wa duk ɗan shi'a da yake zagi sahabban manzon Allah. Sai mu yadda eh lalle har zuciyarsa.
Sosai, wannan daidai ne.
Yawa, ni ba na buƙatar su fito su yi mukabala. A'a, ya fito ya yi tofin alasi ne, duniya ta ji cewa su lalle kuwa ba sa zagi sahabban manzon Allah. Wanda yake zagi kuma Allah ya tsine masa albarka.
Amin ya rabbi. Amin, amin.
Ka fahimci ayi mubahala, ayi mubahala addini ya yarda da shi. Ka fahimci zancen ko? Shine kuma sako na biyu shine ya zayyana mana sunayen masu zagin sahabban manzon Allah. Eh, ɓangaren su wane da wane su suke zagin sahabban manzon Allah. Mu ɓangaren mu ba ma zagin sahabban manzon Allah. To in mun tashi za mu yi magana za mu ce banda ɓangaren su wane.
Oh, wato kamar misali in aka ce ɗarika ana ya samu Tijjani, ana samu Kadiri, ana samu kaza. Okay, nuna cewa cikin Shi'a isna ashara ko kuma wane ko kuma wayannan.
Yawa!
Sai yanzu na fahimce ka. Na fahimce ka.
Yawa, ya ayyana mana. Ka gane ko? Shin su shan Alzakzaky ma suna cikin masu zagin sahabban ko kuma baya cikin zagin sahabbai?
Kaji.
Ka fahimci zancen ko? Eh, ɓangaren Alzakzaky ba sa zagin sahabbai. Kaga a cikin su ma ko ne ba su yarda da Alzakzakin ba.
Eh, ba wai ya rabu biyu, akwai su Anzalawan, akwai shi Azazzaki ko?
To akwai dai makamancin haka. To amma ni na ji da kunne na Alzakzaky yana zagin Sayyidina Abu Huraira.
Kuma fa na kuma taba ji da kuɗi na kuma yana shi ma yana tsine ma wanda ke zagin sahabbai.
الشيطان الرجيم.
Fito maka fili zance. Kai malam, bari in fito maka fili zance.
To shayi.
Ka san Allah?
Na'am shek.
Billahi la ilaha illa huwa, ni fa dan shiya in ya wuce limanci ba zan bi shi sallah ba.
Kololuwan kenan.
Wallahi wallahi ba zan bi shi sallah ba. Dan Qur'aniyun in ya wuce sallah ba zan bi shi sallah ba.
To.
A wannan ɓangaren ma ɗan izalan da baya zagin sahabi, ɗan izalan da baya kafirta musulmi, zan iya in bi shi sallah, amma wayannan ba zan bi su sallah ba. Bari in rikitar da duniya yau.
Akwai magana. Akwai magana.
Kaga yanzu irin su Dr. Bashir Alfurkan in ya wuce zan bi shi sallah. Ka fahimci zancen? Yanzu Dr. Biuke a ƙarshen rayuwarsa yadda ya fito da akidan yakar wahabiyanci, in ya wuce gaba zan bi shi sallah. Dan ya dawo
a ƙarshen rayuwarsa, amma a farkon rayuwarsa ba za ka bi sallan ba kenan.
A farkon rayuwarsa ba zan bi shi sallah ba. Ai dama Allah ya ce afallahu amma salaf. Abin da ya wuce ai ƙarshen mutum ake dubawa ba farkonsa ba ne. Ai kullukum hatta'una wa khairu hatta'una at-tawwabuna. Ya fito yayi jifa'i ga maulidi har sun samu matsala da Dr. Rijiyar Lemo. Ya fito yayi jifa'i ga iyayen manzon Allah. Ya zazzagi wannan doctor na Dr. Jalingo.
Eh, Jalo Jalingo.
Eh, ya ce kai uwarka da ubanka a ina suke tukuna zaka kai na iyayen manzon Allah.
Haka ne, mun ji haka.
Ka gane ko? Sannan ya fito ya ce akidan nan na Ibnu Taymiyya cewa in zaka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ka je da niyyar ziyarar masallaci, ya ce wannan maganan banza ne. In zaka je ka je da niyyar ziyarar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To in ya ce Allahu akbar zan bi shi sallah.
Na'am.
Ka gane ko? Amma ni ba zan bi dan shi a sallah ba. Ka san dalili na?
Me yasa ba za ka bi shi ba?
Ban yadda da alwalansa ba. Ban yadda da sallansa ba. Don wayannan sahaban da ya ce bai yadda da su ba, su suka kawo Qur'ani, su suka kawo alwala, su suka kawo sallah, su suka kawo azumi, suka to kace baka yi da to ya zan yi in yadda da ingancin alwalanka? Sai na Usman na shi ya ce a kawo mun ruwa.
Ba za ka bi
In nuna muku alwalan manzon Allah. Na?
Ba za ka bi sallah ba har da wayanda suka ce ba su zagi sahabban ma, su ma su riƙa sallan su ɗaya, alwalan su ɗaya, komai su ɗaya ke.
A'a, abin da yake akwai, ai ya fito mana ya gaya mana ya yarda da alwalan da Sayyidina Usman ya koyar, ya yarda da sallan da Abu Huraira ya koyar, ya yarda da Qur'ani izu 60 da muka samu a bakin sahabbai.
To.
Qur'ani ai babu shi a tare a zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, haka ne, ba sha ne.
Ko ba haka ba? Su Sayyidina Abubakar shi ya sa a hada Qur'ani a gu ɗaya. In ka ce Abubakar bai kai labari ba, Qur'ani bai kai labari ba. Kuma ni na ji kunne da kunne na wani a cikinsu yana cewa da Allah ya ce wakala lisahibihi, ba Abubakar ake nufi ba. Ka fahimci zancen? To saboda haka abin da yake akwai, in ka ga dan shi'a yana sallah, sallan fa ba kyau ba.
In dan shi'a na sallah, sallan ba kyau.
Eh, kai baka taba gani suna sallah ba?
Shirin na ga dai suna bin mu sallah dai, amma in ga
Yawwa, to abin da ya sa suke yawwa, kaga zance guda yanzu a cikin Nigeria kafin ka samu masallacin juma'an su guda uku sai ka sha wahala.
A Najeriya kaf gaba ɗaya.
A Nigeria kaf gaba ɗaya. Ni kam yanzu a matsayin da nake ciki, in ka ce in nuna masallacin ɗan shi'a guda ɗaya na juma'a, wallahi ba zan iya nunawa ba.
Akwai matsala.
Ka gane ko? A nan Adamawa inda nake ban san masallacin ɗan shi'a ƙwaya ɗaya ba.
Mila. To.
Ka gane ko? Dan idan suka ware, waye zai bi su sallah?
Ah, gudun ba bin sallah shi ba su gudu masallacin ba.
Ah, to wa zai bi su sallah?
Ai suna da yawa.
A yasu yasu za su yi ba?
Okay. Now.
Ka fahimci zancen maganar da ina gaya maka sayyadi, abin haka yake. Yanzu in dan shi'a ya riƙa, akwai dutse da yake sujjada a kansa.
Eh, mun samu labarin wannan.
Ka fahimci zancen ko? To me ma'anar wannan sujjadar dutsen nan? Me ma'ananta? Yanzu zaka zo ka ajiye mu wannan dutse a gabanka, a ce kai ne limami, kuma in zo in bi ka sallah, a wane dalili? Shin wannan dutsen kake bautawa, ko kuma kasan duniya nan duk baka yarda da shi ba sai wannan kasan?
To.
To saboda haka idan muka zo muka haɗu a akida, muka haɗu a fahimta, muka na yadda da alwalan da kake yi, na yadda da sallan da kake yi, na yadda baka zagin Sayyidina Abubakar, Usman da sauran sahabbai, zan bi ka sallah ko kai dan shi'a ne. Amma sai na tabbatar wayan nan ka'idodi, dan ba za ka wuce ka yi min a sallah ban yadda da alwalanka ba.
Na'am. Na'am.
Qur'aniyun ba zai wuce gaba in bi shi sallah ba. Me zai gaya min a sallah? Falillon alwalan da suka zo a cikin Qur'ani guda huɗu ne. Kuma in muka ɗauko ma zahirin ayan, sai ka tashi sallah zaka cikin sallah ne zaka yi alwala din.
Na'am.
Eh, Allah ya ce wai za kuntumu ila salati. In kun tashi za ku yi sallah. Shine zahirin ayan.
Ashe na bukatan fassara kenan sosai.
Kaga yana buƙatar magana bayanin manzon Allah.
Na'am.
Ma'ana kaga a bayaninta shine idan kun yi niyya za ku yi sallah.
Fa iza aradtumul qiyama lis salat, idan kun yi nufi za ku tashi ku yi sallah, to shine ku yi alwala. Amma zahirin ayan abin da ya ce wai za kumtumu ila salati, in kun tashi za ku yi sallah, sai ka tashi za ka yi sallah ne sai ka yi alwala. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsa'u bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Furilloli guda huɗu ne kadai suka zo. Shi kuma ya ce bai yarda da hadisi manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma yan Shi'a gaba ɗaya sun ce ba su yarda da Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmidhi, Abu Dawud, Nisa'i ba. Su suna da hadisan su nasu daban. To saboda haka ya za a yi in fahimci?
Eh, shayi, wannan tambaya mun taba yi musu a nan, kamar malam ɗayir ne. Sun nuna ai gabanin Buhari da Muslim da sauransu akwai malamin su Jafar Sadiq ko? To ai shi ma ya ajiye littattafai, me yasa ba ƙarfafa ana bin nashin? Saboda shi su nashin suke amfani da shi, sannan almajiran shi ne su Buhari da sauransu. Yasa nan yana can kenan. To kamar kwatancin haka suka nuna. Eh, to ina gani kwatancin wannan suka nuna.
To kaga idan suka ce kaga magana nawa ya tabbata aiko. Suna da nasu. Suna da nasu daban.
Na.
Kaga nasu nan zai wadaci duniya gaba ɗaya?
To.
Zai wadaci addini.